Tambayoyi wanda ko shakka babu karanta tambayoyin ma wani babban aiki ne, kuma gashi lokaci ya ɗan ja. Saboda haka za mu amsa kaɗan daga ciki da ba da haƙuri kuma ga sauran. Insha Allah, idan Allah ya yi tsawaita rayuwa, za mu amsa, ana aje su a ma'ajiya mai kyawu insha Allah. Wannan mai tambaya yake cewa, da Allah menene, bayan addu'a gare mu da kuma wannan majalisi mai albarka, Allah ya karɓa, mai hukuncin shiga ban ɗaki da waya, sakamakon wasu wayoyin akwai littafin Alƙur'ani a cikinsu? Waya malamai wadda ke ɗauke da Alƙur'ani a cikin ta, ko dai na karatu a ce audio kenan, ko kuma na rubutu text, malamai sun ba da fatawar babu laifi, babu illa shiga waya, shiga banɗaki da waya. Abinda yake illa shine wato buɗe karatun ko kuma karantawa a cikin wato a masai. Asali ita na'ura ce wadda idan ba a buɗa ba tana a matsayinta na na'ura. Kuma a yanayin da muke ciki na rashin tsaro da aminci, mutum ba zai bar wayarsa a waje ba ya shiga, kafin ya dawo wani abu ya faru. Wani lokacin ma za ga har da kwamfuta ana shiga cikin masai. Allah ya amintar da mu, ya yayi mana wannan rashin aminci. Malamai suna ba irin waya wannan kamar hukuncin wato mahaddacin Alƙur'ani. Kaga ai da kan yake shiga, ko a ce da zuciyar yake shiga. Ba zai aje kan waje ba, ba zai aje zuciyar a waje ba. To kaga da irinsa da kaset da sauransu duk ana ba su wannan hukunci ne na ba ƙur'anin ba ne wanda yake nuskarsa. Sannan idan an buɗe lokacin da yake matsayi na Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan yake cewa da Allah yana son ƙarin bayani dangane da waɗannan ayoyin domin suna ɗaure masa kai: wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, qul kullun min indillah, fama li ha'ula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Da kuma ayar ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula, wa kafa billahi shahida. Waɗannan ayoyi duka suna a cikin Suratul Nisa, kuma suna magana ne akan abin da ake ce ma wato al-qudra al-kauniyya da al-qudra ash-shar'iyya. Ubangiji madaukakin sarki yana da wato wani abu da ake ce ma kaddara ta kauni, da ya halicci duniya da abin da ke ciki. Dukkan abin da yake faruwa a duniya yana faruwa ne da izininsa daga kuma wajensa. Babu abin da yake faruwa ba tare da izininsa ba. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi dhulumatil ardi, wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Komi da izininsa. To amma kuma abin da ake so a gane, wannan aya ta farko, kafirai suna shi'umta manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan abun alkhairi ya samu sai su ce daga Allah ne, idan abu wanda yake ba na daɗi ba ya samu sai su ce ai manzo ne ya ja masu. Wannan kuma kamar mutanen Annabi Musa sun yi, wa in tusibhum wa idza ja'atuhum hasanatun qalu lana hadhihi, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu yatayyaru bi Musa. Yawa, kaga tatayyur kenan da tasha'u. Aya ta biyu kuma tana magana akan al-qudra ash-shar'iyya. Abinda duk ya samu mutum, Ubangiji yana magana da mu a babi na shari'a. Rayuwa mai kyawu da natsuwa da kwanciyar hankali da ka cika koshi da ka sa sutura, wannan Allah ya ba mu a matsayin mu na mutane. Shi yasa Sayyid Qutb a tafsirin sa na Fi Zilalil Qur'an, a ƙarƙashin ayar walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat, yake cewa duk lokacin da aka wayi gari a cikin al'umma wasu suna kasa samun abin da za su kai a baka, yunwa ta zauna a jikinsu, wasu suna samun huntunci, wasu suna samun abubuwa na rayuwa, wato ya zama kullum yana fama da rashin sutura, kullum yana fama da rashin abin da zai ci. To ba haka Allah ya halicci duniya ba, ba kuma haka Allah ya kaddara ma mutane ba. Allah Ubangiji maɗaukin sarki ya yalwata wa mutane arziki gwargwadon abin da zaka ci ka sha ka yi sutura. Amma wasu ne suke ɗaukar rabonsu kuma su ɗau rabon wasu, su yi rubta ciki. To in zalunci ya mamaye, sai ya zama ba a samu an kai ga abin da yake na alkhairi ba. Saboda haka Allah yana ba mutum hasana ne, Arziki, wadata, daidai wato abin da yayi na tsakaninsa da Allah. Idan kuma wani mummunan abu ya same shi, ya sani daga gare sa ne. Fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. So da yawa duk abin da Allah Ubangiji ya ba bayi, ya ba su na arziki da wadata, ya ba su ne bisa ga godiya da imani, kuma daga wurinsa ne, domin akwai falala daɗi. Domin idan da har za a ce a tsaya a yi trade by barter da Ubangiji, ba mu isa mu samu ni'imar da Allah ya mana. Amma idan Ubangiji bisa ga adalcinsa bai kaddara ya samar da mu da damuwa ba, sai idan mun ƙetare iyaka. Idan mun ƙetare iyaka, sai ya saukan mana da damuwa a dalilin hakan, ba kuma zai yaye mana ba sai mun dawo mun gyara. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To kaga wannan yana nuna mana cewa lallai abin da Ubangiji madaukakin sarki ya kaddara ya faru na alkhairi ko na sharri, kaddara daga wurin Ubangiji. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. To amma kuma kana da gudunmawa, kana da abin da zaka tabuka na samun alkhairi, tun daga imani, tun daga godiya, tun daga addu'a. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Kaga wanda ya nemi duniyar, shi da kansa ya nema. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Akwai gudunmawar da zaka yi na samun alkhairi, akwai kuma gudunmawar da zaka ba da na kaɓe sharri na addu'o'i. Hadisai da dama mun karanta su akan wannan babi. Ya yan uwa, ayi haƙuri, ina ga abin da za mu iya mu amsa kenan. Sauran tambayoyin kuma za mu aje su cikin yadda Allah zuwa nan gaba insha Allah. Allah ya sa mu dace.